Assalamu alaikum wa rahmatullah, suna na Fizu ba wanda aka fi sani da Official. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku sallama da daidai wannan lokaci. Duba da irin yadda muka rinka zo muku da sababbin program domin yadda ake mana gori, kuma hakan ne ya sanya muke ci gaba da kawo muku wannan gayataccen shiri. Shiri ne na filin da zaka samu ka darje ka zaɓi santaleliyar yarinya wadda zaka aura. Da zarar kuma wannan abu ya tabbata, za mu ƙara haska duniya. Kuma kun ga yadda muka rinka kawo muku a baya, ya kawo ga biki, ya kawo ga yadda ake haɗuwar ma. To yau ma ga dama ta ƙara zuwa, kuma ni da na so in fara wasa wukata saboda na san cewa wannan da kallo ɗaya za ka ga abu ya riga ya wuce. A yau ma waƙa bakin mai ta tafi daɗi. Zan so ki sallama da masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Maryam M. Musa.
To Malam Maryam, Malama Maryama M Musa, a duk da dai cewa wannan fili ne wanda musulmai suke yin abu a kansa kuma suke kawo program domin yada sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duba da irin yadda muke gabatar da shirye-shirye da matan da muke aiki da su a duniyar Kannywood. Hakan ya sanya dukan macen da muka ga tana da buƙatar yin aure, mukan so mu buɗe wannan program domin Allah ya kawo mata wanda za ta aura, kuma wanda ya haɗu da jininta, ko kuma wanda Allah yi shine miji a gare ki. Na san cewa za su so su ji wannan cikakkiyar lambar taki da za su kira ki domin ƙara haɗa danƙon zumunta.
To, aure dai shine cikar burin kowace ɗaya ta gari. Kuma aure shine cikar mutuncin mace. Ba ma iya mace ba, har namiji.
To.
Shine cikar
buri. To kun ji fa. To wannan dalilin ne ya sanya muka ƙara tallata muku domin wanda ya gani kuma yake so da aure sai ya tuntuɓi lambar ta kai tsaye, domin haka ba laifi ba ne ba, kuma Allah ne ya san irin ladan da za mu samu domin ganin auren ya tabbata. Da fatan dai za ki roƙon dukkan wanda izo, inda yana da kyan hali da ɗan ƙwarar jarinsa na sana'a wanda yake gabatarwa, ko da sai da ruwa ne da ɗan ƙananan sana'o.
Ko da ko ne ma.
Ko da ko ne ma. To fa kun ji fa, ko da da ko kake yi, in dai har Allah ya yi matarka ce kuma tana son ka, kana son ta da gaskiya, za ta amince.
Insha Allah.
To zan so ki gaya masu kallon mu lambar ki da kuma full details ɗinki waɗanda za su iya samun ki. To za ku ji lambar ta daga bakinta.
070 42 98 44 12.
4412. To muna godiya, da fatan Allah ya sa a sha shagalin biki lafiya, amin summa amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Suna na Fizo ba wanda aka fi sani da Official. A yau ma mun kawo muku shahararren shirin nan da muke zo muku da shi, filin neman matan aure. To da zarar kana son kai aure kuma Allah bai kawo ma lokaci ba, to sai ka dage da addu'a har Allah ya kawo naka lokacin. Domin kuma rashin gani rashin tayawa shi ke sa arha ta sarare. Yauwa, yau ma mun zo muku da wata baiwa Allah, kuma budurwa ce, ko da yake baka bakin mai ita ta fi daɗi. Za ku ji sallama da kuma cikakken sunanta a halin yanzu. Zan so ki sallama da masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Sunana Maryam M. Musa.
To Malama Maryam M Musa, me ya ja hankalinki kika shigo wannan fili domin neman mijin aure, ko kuma gaya wa duniya cewa kin shirye kike da ki aure a wannan lokaci? Barka da shigowa sashen gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.